Sun jawo kuma alamar nasara kenan.
Kuma jiya masallacin na bakin ƙofar da suka hana mu, wanda ka je zikiri. Jiya Garba Isa ya zo unguwar, wallahi sai kiran ma nafi ya zo ya shigo masallacin. Limaman masallacin wai su zo ya shigo cikin masallacin.
Suke kiransa.
Wallahi suke kiransa. Ta dalilin wannan abin yanzu a daidai bakin ƙofar na isa, ni ba suna suka kamo ni, yanzu nake sallan magariba da isha a bakin ƙofar.
Matsala ta faru.
Wallahi kuma duk
Tunda dai mu ne muka shiga muka yi tasbihi muka yi.
Wallahi.
Amma suka gwammace cewa
saboda sun tuma sun ga abu ba matsala.
Saboda da a ce an fasa zan yi da gudu, da an fasa za a yi jijjiga.
Wallahi yanzu
Amma za a ce subhanallah suka ce ba su
yanzu manyan a jikin ƙofar na isa a nan suka samu nake sallan magariba da isha. Wallahi duk sun girma mahaifina, wasu kuma tare suka taso da su. Yanzu karatu suke so su
Gaskiya in dai kai haƙuri. Ai dole sai kai galaba. Ai dole ne wa kana haqqan. Me haqqan ba dole ba ke? Wa kana haqqan alaina. Me wuyar dai ga gaskata mu'mini. Domin Allah ya faɗa fasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum ba yadda za a yi ka zama mumini ba a fitince ka. In ma ba a fitince ka ba dama ba a yarda da imanin ba. Amma in har an yadda za a gwada ka. ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن to sannan ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. In ya tabbata ka gaskata to ya ce dole ne mu taimaka baka nasara. Allah zai ce dole ne abu kuma wani ya hana shi. Akwai wanda ya isa za ka ƙara imani, ƙara tsayuwa kan aiki. Fatan mu Allah ya dafa agaza wannan haɗuwa ta ku, Allah ya mata albarka. Kuma da yake da matsalolin ku Allah ya warware su. Kuma Allah ya haɗa kalmar ku, Allah ya haɗa zuciyar ku, Allah ya haɗa kanku, ya haɗa kanmu baki ɗaya. أقول ما أقول أستغفر الله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.